أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن، واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا، أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
Ana rama gwani ai ya cika cikin ko aka masa. Allah ya saka da alkhairi ya rama, Allah ya ba da lada, Allah ya fara zafin karatu ya sa a mizani. Insha Allah zan gayyaci babanmu, malaminmu, babban limamin wannan masallaci, Malam Shehu Mahmud Shira, ya zo ya zauna domin ƙara ƙarfafa malaminmu, babban bakonmu da Shamsuddin Isa ya Bakari daga wannan taruwa ta tashi ne domin mu saurari abin da ya zo mana da shi.
Malam, bismillah.
Ai ba zan ce kuma ba sai ka gama ba.
Mun ce za ka fara.
الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi, wanda ya dace da 1 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1447, sannan watan gida yau na jin 19 ne, na faɗi daidai? 19 ga lissafin huɗu, shekara 2026 daidai. Muna tare da ɗan uwa, abokin aiki, ɗa, ƙani, duk guda biyu ya haɗa a gurina. Farfesa Malam Mansur Isa Yelwa, ƙwararren lauya, sannan masanin tafsirin Alƙur'ani sosai. Tun cikin Ramadana muka sa ɗan ba na wannan ziyarar. To amma saboda akwai ayyuka da ke gabansa da yawa a lokacin, kusan ƙarfin zamansa a ƙarfin zaman Farfesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo a cikin garin nan, Malam Mansur na daga ciki. Saboda haka ba su kai shi Farfesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ke son Malam Mansur ya zama ya ɗan yi nesa da shi ba. Minti 10, awa 1, minti 30 zai neme shi, haka dai, haka dai. Shi ke zuwa ya ɗauko shi zuwa gurin tafsiri. In banda tafiya da ya zuwa umra da shi Profesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya gaya mun baka da baka lokacin da muka yi masa ziyara akan cewa ba yi son su rabu koda da wani lokaci. To wannan ya sanya malam bai samu kawo mana ziyara cikin Ramadana ba. To amma muka samu Allah ya yarda bayan Ramadana za a kawo wannan ziyarar insha Allah karim. To bayan Ramadana muka sake magana da shi malam, lokacin yana dab da zai fita zuwa London da sauran wasu gurare saboda da'awa. Cewa in Allah ya yarda in ya iso, in ya dawo daga can, yana shigowa Bauchi za a yi magana insha Allah karim. To kuma malam ya cika alƙawari, in Allah ya yarda gashi ya zo. Kuma da na zo, na so ya zama na zo aka fara sallah da ni. To amma wasu abubuwa suka hana ban iso akan abun nan kari ba. Na tada mota ta sai na ga ashe jiya da na koma gida mai ya riga da ya kare. Na samu wani keke napep, shi ma dai aka samu ɗan tsalle-tsalle da shi haka ne. To dai Allah ne ya taimaka dai, alhamdulillah na samu raka'a guda insha Allah karim. Ina ƙara jinjina da godiya wa Allah ta'ala. To sai yanzu na zauna sai na ga dattijo nan a gefe guda shi ma a zaune. Allah ya ƙara albarka. Malam Isa, Allah ya sanya alkhairi wa rayuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Na ji daɗi sosai da na hange su a umra tare, an je a yi umra an kammale kuma an dawo tare. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa wannan zaman a yi shi a firdausul a'la insha Allah. Sauran maganganu ba zan ce wani abu ba saboda yanzu na ci gaba da magana ma za ku jefe ni. Bari bar shi malam ya warware mana insha Allah. Ina tsammanin sai gari ya waye. To Allah ya saka alkhairi, Allah ya kara albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyarmu ta farko da ta ƙarshe ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ni'imta mu da haɗuwa da ku a wannan wuri mai albarka, wannan sabon masallaci, ɗakin Allah mai daraja, a nan a hanyar Jos, an san me ake kira nan ba, a nan birnin Bauchi. Na 1 da Zulqa'ada na wannan shekara ta 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nake godiya ga malaminmu, sarkin ayyuka, a Sheikh Mahmud Ibrahim Shira, hafizahullah, da shi ne jagoran wannan masallaci, da shi ya yi sanadiyar wannan alheri na mu da ku. Na ji daɗi ƙwarai da gaske saboda ina wucewa ina ganin masallacin nan, amma ban ɗauka masallacin nan ya kai irin abin da na gani ba a ciki. Wannan ya sa tun daga zuciyata har zuwa harshena nake yin addu'a ta musamman ga wanda ya ɗauki ɗawainiyar yin wannan aiki, gagarumin aiki. Allah Ubangiji ya masa sakayya ta alkhairi. Allah ya sa ya zama masa sanadiyar samun ceto na Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama. Na wajen yi masa hidima, limanci da kiran sallah da jagoranci da ma yin sallar a cikinsa, Allah ya tara su a cikin lada da kuma albarka ta masallaci. Wato abin da ya zo mun shine wani yawa, to daga farko dai zan ba ku uzuri da cewa tunda asali ba lokacin karatu ba ne, asali ziyara ce na kawo ta girmamawa ga shi malam. Don haka duk ɗan abin da Allah ya sa muka samu sai mu gode wa Allah. Bukatar dai ita ce Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Zan yi ƙoƙari in taƙaita har nasiha ta ne kawai ga abin da nake gani zai iya zama mana take away da duka za mu amfana. Wato abin da ya zo ƙwaƙwalwata shine irin waɗannan ayyuka da muke yi wa addini, da waɗanda suke karantarwa, da ɗalibai da suke koyon addini, ana hidima wa addini, da mawadata da suke gina cibiyoyi da ibada, da makarantu na islamiyya, da wurare da shugabanni ko sarakuna ko 'yan siyasa ko masu riƙe da madafun iko da suke yin ƙoƙari su ga ta ina ne addini zai ci gaba a wuri kaza, wace gudunmawa su za su bayar kafin su bar ofis, ya zama Allah ya rubuta sunansu cikin waɗanda suka yi masa hidima, da kuma dukkan wanda yake wata hidima da ta shafi addini. Akwai wani abu da yake da muhimmanci wanda ɗan ƙaramin abin da Allah ya sanar da ni a addini nake ganin muhimmancinsa da girmansa da nake so in isar da shi gare ku, kuma ku ga irin yadda na gani. Wato, yadda na lura da Ubangiji yake mu'amala Kuma yake zuwa kai tsaye zuwa zukatanmu a cikin hukuncin da zai yi mana a gwargwadon mu'amalar da muka yi da shi, ta yadda idan ya zo baya duban fuskokinmu, baya duban matsayinmu, baya duban yawan aikin kaɗai. A'a, ya fi mai da hankali akan inda aikin ya fito. Shin daga wani gurbi aikin ya taso? Daga zuciya ne, a zuciya kuma ta ɓangaren Allah, ko daga a cikin zuciyarsa akwai gurabe guda biyu. Shi yasa ko a zahiri idan aka ciro zuciya, ai kun ga yadda halittarta take. A ƙasa ta yi tsukuku, amma a sama sai ta buɗe, sai ta yi kamar kunnuwa guda biyu. Haka zuciya take. To akwai ɓangaren da yake alaƙa da Ubangiji, akwai ɓangaren da yake da alaƙa da shaiɗan. Abin da zai sa ka gane wannan cikin sauƙi shine hadisin Anas ɗan Malik a cikin Sahih Bukhari, da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ƙaramin yaro, an fasa ƙirjinsa aka ciro zuciyarsa a abin da 'yan zamani ke cewa heart surgery, wanda shine na farko a tarihin bil'adama. Lokacin yana gidan Halimatu Sa'adiyya wadda take renonsa, shekarunsa ba su wuce 5 ba zuwa 6. Ya fita yana wasa da yara, sai aka ga wasu baƙi sun zo, sai suka kama shi suka kada shi a ƙasa, sai suka tsaga ƙirjinsa. Shi kuma yana cikin hayyacinsa ya sani. Sai suka tsinko zuciyarsa, sai suka ce da shi, wannan zuciyar taka kamar yadda zuciyar sauran mutane take, akwai rabon shaiɗan, akwai rabon Ubangiji. Sai suka cire ɓangaren shaiɗan ɗin a ciki, sai suka jefar, sai suka bar masa sai ɓangaren Ubangiji kaɗai. Sai suka sa a cikin tasa ta ruwan Zamzam, sai suka wanke, sai suka mayar, sai suka rufe, sai suka ɗinke. Anas ɗan Malik ya ce duk wanda Annabi sallama ya buɗe masa ƙirjinsa yana ganin alaman traces ɗin ɗinki a jikin ƙirjinsa, wanda yake nuna wancan aikin da aka yi masa na zuciya. To idan mala'iku sun zo sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallama an cire masa ɓangaren shaiɗan a zuciyarsa, wane ne daga cikin mu ne da ku shi ma mala'ikun suka zo suka yi masa haka? Ashe mu har yanzu rabon shaiɗan ɗin yana nan a cikin zuciyarmu. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya zo yin maka hukunci akan duk abin da ka yi a addini, to yana la'akari daga ina ya fito, daga wannan gurbin na Allah ya fito ko daga wajen gurbin shaiɗan ya fito. Saboda ita wannan zuciyar ita ce injin ɗan adam. Ɗan adam gangan jiki ne kamar garwa, kamar mota. Idan dai injin ba shi ya yi tafiya ba, ai motar ba za ta yi tafiya ba. Shi injin kaɗai in ka cire shi ba zai yi tafiya ba. To amma in ka bar motar kuma duk girmanta, in ba injin ba inda za ta je. Sai dai a tura ta, kamar yadda gawa shi ma sai dai a tura shi, sai dai a ɗaga shi. Amma in dai shi zai tashi da kansa, to sai in akwai wannan zuciyar. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu. Idan kaga gangan jiki yayi kyau, to saboda zuciya ta yi kyau ne. Idan kaga gangan jiki ya ɓaci, saboda zuciya ta ɓaci ne. To mu'amalar da Allah yake mana shine gwargwadon idan muka zo yin abu, daga ina abun ya fito. Shin daga zuciya ne tsakaninka da Allah, ko kuma daga zuciya ne amma ba tsakaninka da Allah ba? So da in ba zuciya ba yadda za ka yi kai abu, dole dai ya zama akwai niyya a ciki. To niyyar ko ta zama lillahi wa ilallahi wa rasulihi, ko kuma ila dunyan yusibuha. Amma ba zai taɓa yiwa a ce ka yi abu ba wani dalili ba. Kowane ɗan adam ya abu akwai dalili, ko yana nufin lahira ko yana nufin duniya. Man kana yuridu al'ajila ajjalna lahu fiha ma nasha wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha. Ashe dole manufa guda biyu ce. Yadda zaka gane cewa daga ɓangaren zuciya da ke da alaƙa da Allah abun ya fito, shine lokacin da ka zo yi ikhlasin zuciyarka, shin tsananin Allah kaɗai kake nufi, ko kuma Allah tare da wani, ko kuma wani kaɗai? Na farkon kaɗai Allah yake karɓa, wanda ya zama nasa shi kaɗai. Amma wanda ya zama Allah tare da wani, Allah kana so ya baka lada a lahira, amma a nan ma kana so ka burge wane da wane, ko kana so ka ba wane da wane haushi, ka bakanta musu rai, bari ka yi, amma kana so Allah kuma ya karɓa. To rabon wancan ɗin wanda ya fito daga cikin zuciya suka zo tare, zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai ni na fi ƙarfin a haɗa ni da wani, ana aghna shuraka yani shirk. Duk wanda ya abu ya haɗa ni tare da wani, taraktu huwa shirka, sai in bar shi tare da wancan ɗin, shi ya je ba shi, shi zai iya biyan sa. To ballantana kuma wanda ya yi domin duniya kaɗai. Abin da yasa na ce haka shine, da wanda ya yi aikin wannan masallacin, da wanda yake limancin wannan masallacin, da masu kiran sallah a nan masallacin, da mu masu sallah a masallacin, da duk wanda shi kuma a wani masallacin yake yi irin wannan, ai dukanmu muna da alaka da masallacin. Shin tsakani da Allah yaya zuciyarmu take ne? Shin tsakaninmu da Allah muke yi, ko akwai wani abu da muke so mu samu bayan Allah ya karɓa, muna so wani shi ma ya karɓa abun ya burge shi, ko muna da wata manufa a zuciyarmu da muke so mu cimma ta wannan hanya? Wannan dukkanmu ba wanda ya san manufar wani sai Allah kaɗai ya sani. Muna da kyautatawa juna zato. Amma wannan nasihar tawa tana nufin gare ni ne ni kaina da nake sallah a wani masallacin, nake limanci a wani masallacin, nake karantarwa a wani masallacin, nake da alaƙa da waɗansu masallatan ko waɗansu wuraren addini. Shin yaya zuciyata take ne tsakanina da Allah? Wannan shi ne tambayar da kowa daga cikinmu zai yi wa kansa. Idan nufinka mai kyau ne, kai ka sani, sannan Allah kuma ya sani, amma mu ba za mu sani ba. Idan Allah ne a zuciyarka da wanda ba Allah ne a zuciyarsa ba, in suka zo yi iri ɗaya mu za mu gani. To amma da mu da muke gani da sauran mutane da ma ba su gani ba, ba za su iya biyan mu ba. Asara ce babba idan muka yi ya zama muna neman burge wani, ko muna neman bakanta wa wani, ko muna neman wata manufa a can gaba da za ta cimmawa saboda wannan aikin. Wato zuciyarmu tana da girman da kamar ta mafi gangan jikin namu muhimmanci. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da maganar Annabi Ibrahimu alaihi salam. Ya ce ranar ƙiyama duk abin da ɗan adam zai iya gadara da shi a nan duniya ba zai masa amfani ba sai zuciyarsa kaɗai. Abin da zai iya maka amfani a nan duniyan bayan naka na kanka shine jama'a da kuma kuɗinka. Idan kana da kuɗi zai iya maka hidima, idan kuma kana da kuɗi tare da jama'a za su maka hidima, idan kuma kana da jama'a baka da kuɗi ma za su iya maka hidima. A nan duniya iya abin da yake maka hidima kenan. To sai ce yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da kuɗinka ba zai maka amfani ba. Mutane kuma mafi girman wanda zai tsaya ya maka amfani shine ɗanka. Dama kowa in ya nemi ɗa yana so don ya masa amfani ne.
Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Kowa yana so a ce yana da waɗanda za su taimake shi. Ba wanda idan ya taimake, idan ya watse maka, za a ce ka gama yin asara, ka rasa kowa kamar 'ya'yan da ka haifa. Sannan ko kowa ya watse maka, 'ya'yanka ba za su watse maka ba. Sai Allah ya ce to ko su ba za su yi maka amfani ba, illa man atallaha bi qalb, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya. Amma wace irin zuciya? Wanda take da ɓangaren Allah kaɗai, shine kalbun salim, zuciya mai lafiya, zuciyar da bata da cutar shaiɗan a jikinta. Shi shaiɗan ɓangarensa na jikin zuciya cuta ce, shine fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Ɓangaren shaiɗan a cikin zuciya cuta ne, ɓangaren Allah a cikin zuciya lafiya ce. To shin ya zukatanmu suke ne game da Ubangiji a lokacin da muka zo aiki? Ita wannan zuciyar fatasa saboda wato girmanta, komin darajar mutum a addinin musulunci, gwargwadon yadda Allah zai sa albarka a abin da yake yi, gwargwadon tsarkin zuciyarsa. Mutumin da ya fi kowa ikhlasi a duniya, ya fi kowa tsarkake Allah kaɗai a duniya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ne fa ya jawo Allah ya masa albarkar da idan ya yi magana sai dai kawai ka jingina ta da maganar Allah, amma ba wata magana a duniya da zaka ce ta yi kama da irin maganarsa, sai dai ka ce maganarsa ta yi kama da maganar Ubangijinsa. Idan ya zo magana kamar yadda ɗan adam yake magana ne, amma in ka ji maganar sai ka ji ta fi tsada sama da maganar ɗan adam. Tsarkin zuciyarsa ya sa duk lokacin da ya zo magana sai zama kamar Allah ne yake faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai alhawa shine abin da ke zuwa daga zuciyarka na ɓangaren abin da ranka yake so tsakanin kai da shaiɗan ɗinka. To shi manzon Allah sallallahu alaihi baya da wannan kwata-kwata. Wannan shi yasa sai Allah ya tsarkake maganarsa. Sannan Allah ya tsarkake dukkan aikinsa saboda tsananin ikhlasi. Yasa duk abin da ya aikata ya zama shiriya ga kowa duk duniya. Wa in tuti'uhu tahtadu, ati'u Allah wa ati'u Rasul, wa yakhsha Allah wa yattaqihi, wa man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzan Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi kamar ya bi Allah ne. Saboda tsarkin zuciyarsa ne yasa aikinsa sai ya zama ya fi albarka sama da aikin kowa. Sannan kuma ka duba kuma daga dukkan waɗanda suka biyo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al-khulafa'ur rashidun, tsananin tsarkin zuciyarsu yasa suka ɗara kowa a duniya. Ba wai yawan aiki ba ne. A cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka fi Abubakar yawan ibada, akwai waɗanda suka fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yawan sallah. Akwai wanda zai iya kwana yana sallah, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya kwana yana yin sallah in dai ba a Ramadan ba. Yakan iya daina azumi har Aisha ta ce kai, kamar ma ba zai yi azumi ba. Yakan kuma yi azumin ya riƙa kuma yawan shan ruwa. Ko siyamu Dawud da ya ce yana da falala, shi ba siyamu Dawud yake yi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai azumin da zaka iya kai nasa, akwai sallar da zaka iya kai tasa. Saboda tsananin ikhlasin sa yasa shi duk abin da yayi Allah ya sa albarka ta fita kowa. Wato zuciyar ce fa. Hadisi ne, asar ne ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad. Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna Allah tala'a ala qulubil bashar fawajada anna azka qalbin qalba Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasafahu li risalatihi. Yace Allah ya bincika dukkan zukatan duniya ne, sai ga zuciyar da tafi kowace zuciya tsarki ita ce zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya zaɓe shi. Ba Allah ya zaɓe shi ne coincidentally saboda shi Balarabe ya fito a karni kaza, shi dan wane jikan wane, ba shi yasa ba. Zuciyarsa ce ta fita kowa a duniya, shi yasa Allah ya zaɓe shi. Ashe da zuciyar Allah yake mu'amala.
Tun kafin a aiko mala'iku su zo su cire ɓangaren shaiɗan ɗin, Allah ya riga ya san wannan zuciyar ko da an bar ɓangaren shaiɗan ɗin ba za a samu wani ba a duniya irinsa. To sai kawai aka cire shaiɗan ɗin ma ya zama bai da rabo a jikinsa kwata-kwata, sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suka yi, duk abin da za mu yi a nan duniya ba zai kai nasu ba. Ya ce falau an faka ahadukum zahaban, a'a, misla uhudin zahaban, da a ce kai idan kana da kuɗi aikin da za ka yi wa addini ya kai yadda za a ce kana da abun da ya kai nauyin dutsen Uhud na zinare. Kun san zinare shi da nauyi ake gwada shi. Abun da bai kai kilogram 1 ba ma shine gram 85, shine fa yake kaiwa nisabin zakka. Nisabin zakka yanzu kuma naira miliyan 16 ne ko miliyan 17, shine gram 85. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce abin da mutum yake da shi ya ciyar wa addini ya kai nauyin dutsen Uhud, ya ce ba zai kai abin da sahabi ya kamfati hatsi ya yi haka da hannunsa ya bayar, sai Annabi ya haka ya ce wala nasifa, kai ko rabi ma. Daga ina aka ɗauko wannan? Daga zuciya ne ai, ba wai daga hatsin ba ne, ba wai daga hannun da ya ɗebi hatsin ba ne, ba wai daga sunansa ba ne, da yake daga zuciya Allah yake ɗaukowa. Ina fata kuna fahimtar saƙon nan. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya yafe musu gaba ɗaya. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra, waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi a lokacin wahala. Akwai waɗanda a bayan su za su zo su iya wahala wa addini sama da irin abin da su suka yi. Ai su sun je lafiya sun dawo lafiya, waɗanda su kuma suka zo ba su je lafiya ba, ba su dawo lafiya ba. Ina ashabul ukhdud, waɗanda aka riƙa yanka su kuma ana jefa su a cikin wuta? Ai ba a yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba. Amma duk duniya duk wanda ya taba shan wahala wa addini ba zai kai irin abin da sahabbai suka samu na wahala wa addini ba. Duk da cewa bayan sun je Tabuka sun dawo, ba za ka ga wani abu daga cikin su kaga akwai rashin lafiya a jikinsa ba. Amma Allah ya ce ya yafe musu saboda wannan wahalar da suka sha. Me yasa? Saboda da zuciya suka yi aikin, ba wai kawai wahalar gangan jiki ba. To wannan mu'amalar haka Allah yake yi mana mu ma. Za ka iya ka yi wani aiki, ka ɗauka wani abun gwaninta ne ka yi, wallahi ta yiwu shi kuma Allah kwata-kwata ba ta nan yake kallon ka ba. Shi yasa karkare na aikin alkhairi in dai lokacin da zaka yi shi ka ji a zuciyarka tsakanin kai da Allah ne. Kai dai ka tabbatar da cewa wannan abun ba rabon kowa a ciki sai Allah. Wato a ranar kiyama akwai abin da Allah zai ba mutane mamaki da shi. Shine mutane da yawa za su je wajen Allah suna tsammani kaza da kaza da kaza da suka yi zai tserar da su, sai su je a wurin Allah wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Sai mutum ya je ya ga abin da ba shi yake tsammani ba. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, abin da kake ta tsammani, kake ta fata, kake ta kwaɗayi, sai ka ga an sa shamaki ba za ka samu ba. Me yasa? Saboda rashin kyan zuciya akan aikin. Bari in baku misali. Akwai wata baiwar Allah da ake ce mata Zubaida, matar Harunar Rashid, khalifan nan na Ad-Daulatul Abbasiyya. Kowa san Harunar Rashid da ƙoƙarin da ya yi akan addini. To matarsa Zubaida sai ta yi tafiya, za ta zo Makka, za ta zo aikin hajji. Da yake akwai kuɗi, daga gidan sarauta take. Da ta zo sai ta samu ana tsananin wahala a Makka a wurin aikin hajji. Sai ta sa a yi wani project wanda ana tsammani a tarihin musulunci Ba a taɓa yin wani project mai tsada da mutum ɗaya ya kashe kuɗinsa irin aikin da Zubaida ta yi wa addini ba. Shine saboda tsabar wahalar ruwa da ake da shi, sai ta ba da kwangilar a jawo ruwa tun daga ƙarƙashin dutsen Ta'if, a kawo shi har Makka jikin harami, a kai shi kuma har zuwa mausim inda ake yin zaman Mina. Ku tuna da yanda yanayin Makka yake da duwatsu a irin zamanin da babu katafila, babu excavator, babu wacece, amma ta sa a jawo ruwa tun daga can fa. Kamar ka ce ne irin project ɗin da yanzu misali abocin wanda muke ta ce ai daga Gubi Dam yake, ai bai kai kilomita 10 ba. To amma shi fa kilomita 16 ta sa a yi project ɗin ruwa a irin wancan lokacin. Wannan fa shekara ta 186 ne bayan hijira, yau sama da shekara 1200 ta sa a jawo ruwa. Kuma wannan sadaka ne fi sabilillahi, a kawo duk waɗanda suke ibada a harami su samu ruwan alola da ruwan sha. Idan aka zo Mina a samu isasshen ruwa na ibada, idan aka je Arfa a samu ruwa. Wayannan wuraren duka ta sa aka yi connecting da ruwan da aka jawo a zamanin da babu famfo. Ka san wani ai ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan wuri ana ce masa Ain Zubaida. Har yanzu in ka je akwai athar ɗinsa na tarihi. Sai zama aka daina wahalar ruwa, kowa addu'a, kai Allah ya sa wannan baiwar Allah ta yi aiki wa addini. Irin wannan babban project ɗin a masallacin ɗakin Ka'aba mai alfarma wanda ya fi kowane masallaci daraja. Ai kana ce in a irin mu ne, ai wannan kan aljanna ai wajibi ne kawai. Wannan matar sai Allah ya mata rasuwa, sai ɗanta na cikinta sai ya yi mafarkinta. Sai ce mama, sai ganta. Bayan Allah, Allah yakan iya nuna ta hanyar ru'yar sadiqa as-saliha, sai a iya ganin makomarsu bayan sun mutu. Ba wahayi ba ne, amma yusta'nasu bihi. Sai ganta sai ce mama, kin samu aljanna? Ta ce alhamdulillah na samu aljanna, Allah ya yafe mun, na samu aljanna. Sai ce mama, da aini Zubaida ko da wannan aikin ko? Ta ce wallahi ba da shi ba ne. Ta ce ai kadat ainu Zubaida ta tuhlikuni. Ta ce ai saura kaɗan da na halaka akan ainu Zubaida. Ai da na je kawai sai na ga an zo ana zazzare mun ido, ana nema a tsananta mun akan ainu Zubaida. Maganganun da ake ta yi akan na yi wannan aiki wa addini ya sa ya shiga zuciyata, ina jin cewa kai gaskiya fa ni kan Allah ya yanzu aljanna bashi nake bi. Ta ce inda wannan ne kaɗai na je da shi, wallahi Allah ba zai, Allah sai ya kama ni. Ta ce amma akwai waɗansu raka'a biyu da nake yi a cikin dare a fadar gwamnati. Ta ce ana cikin hidimar gwamnati irinmu masu mulki da ya kamata ki bacci ya ishe ki. Ta ce ni kuma sai in tashi a cikin dare ba wanda ya san ina wannan, sai in yi nafila raka'a biyu sai in koma in kwanta. Ta ce waɗannan su ne Allah ya duba ya bani aljanna da su. Ta ce ainu Zubaida kan kwata kwata ba a ma dube shi ba. Jama'a muna gane haɗarin ka yi babban aiki amma ba da babbar niyya ba. Kwanakin baya na ba da labari a karatun da na yi a Barcelona akan wani bawan Allah da ake ce masa Sahibul Khubzatain, wanda wani ne cikin malaman hadisi a cikin zamanin tabi'u tabi'i. Mahaifinsa babban mai kuɗi ne, shi kuma sai ya ce shi ba zai yi kasuwa ba, shi karatu yake so ya yi. Yana ta tafiya makaranta, yana tafiya, bai tsaya ya kula da dukiyar baban ba. Baban sai dai masu masa aiki kaɗai suka tsaya akan kasuwar, baban har ya faɗi ya mutu. Shi kuma yaron ya ce gaskiya shi ba harkar kuɗi ne damuwarsa ba, shi maganar karatu, ya tafi wurin malaman hadisi. To kuma bayan mutuwar uban sai aka jarrabe shi da talauci, ga mata ga 'ya'yansa, amma ga tsananin talauci, ga karatu amma ba abin da za su ci. Suka kai lokacin da wata rana yunwa ta yi yawa, matarsa ta ce kai gaskiya malam yau fa ba zuwa karatu, yau fa dole ka nemo mana abin da za mu ci. Shi to ai ni ma ban ci ba. Ta ce to ai dole ka san yadda za ka yi da mu. Yunwa yunwa yunwa, sai ce to bari ya fita. Ta ce wannan gidan gidan gado ne, bari in sai da shi kawai, in muka samu kuɗi sai mu shiga haya, Sauran sai mu saya abinci. Sai fita. Malami ne na Allah, ba zai iya zuwa je roki kowa ba, kuma ba zai iya zuwa je faɗi mai damuwarsa ba. Kawai sai ya daure ya riƙe, sai je samu wani mawadaci, sai ce mishi, da Allah gidana ko za ka saya? Ce, haba malam, za ka sai da gidanka? Ya ce, ƙwarai da gaske zan saya. Me ya faru? Ya ce, a'a, ni dai kawai ina buƙatar. Ya ce, wallahi malam, sai ka ga mun me ya faru. Ce, wallahi tsakani da Allah yunwa ce ta damu a gidana, muna neman abinci ne. Ce, a'a malam, kafin ka yanke shawara ya kamata yi, yanzu ga abin da za a ci yanzu a gidanka. Sai ɗauko gurasa guda biyu, sai aka shafa zuma a tsakiya, sai aka irin haɗa su guda biyun nan, sai ba sai ce, wannan ai ya ishi yarka da matarka, je ka ba su, daga baya ma ya shawarar me ya kamata a yi, amma yanzu maganar gidanka ka dakata. Sai ba shi, sai ya riko su, sai ya kamo hanya. Yana hanya, kafin ya isa gida, sai ga wata mace mai bara da ita da ‘yar ‘yarta. ‘Yar tana kuka har ta kasa kuka saboda yunwa, sai tana nuna wannan gurasar hannun wannan ɗin. Sai wannan ɗin ta ce, ko za ka taimake ni in ba ‘yata kar ta mutu? Shi kuma ya san me ya bari a gida. To amma tsananin tausayi sai kama shi akan wannan yarinya, sai ya abin da Allah ya ce, wa yu'thiruna ala anfusihim, kai ka haƙura ka ba wani, walau kana bihim khasasa, ko da kai kana buƙata. Sai ce, bari in gwada wannan ayar ko Allah zai karɓa. Sai ɗauka, sai ya miƙa mata. Matan nan sai ta fara yaga tana ci, yarinyar tana ci, sai yana ta jin farin ciki, ya manta kuma da damuwar gidansa saboda ya ga suna ci, daɗin da yake ji cewa ya biya musu buƙata. Sai ajiye su kawai, sai ya koma gida. Hajiya ta ce, mai gida, ina abincin? Ce, wallahi hajiya ki haƙuri. Me ya faru? Ta ce, wallahi gashi na je ba a sai gida ba, amma an bani gurasa in kawo muku, kuma wallahi na yi sadaka da shi. Sadaka kuma? Ce, wallahi kin ji, kin ji, kin ji yadda aka yi. Tarbiyyar ta addini ta sa ta ce, eh, gaskiya ne, gaskiya ne, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Ta ce, za mu haƙura, amma ka sake komawa. Shikenan sai sake komawa. Da ya je sai bai samu mutumin ba a gida, tunda dama ya ce masa ka je za mu yi shawara. To tunda gurasa yanzu ba ta yi aiki ba, ai sai dai a dawo maganar gidan nan. Sai aka ce mishi ai ya tafi kasuwa. Sai kama hanyar kasuwar don ya je ya same shi. Sai gan shi yana dawowa. Ce, malam, ai dama ina nima zan je wurinka ne ai. Ce, garin yaya? Ce, akwai su baƙi da suka zo maka ai. Baƙi ne suka zo daga ƙasashen Khurasan. Sun zo suna neman gidanka. To da ke ni da abokin kasuwarsu ne, sai suka aika in zo. Ba za su iya shigowa cikin gari ba saboda kayan da suka zo da shi. Shi na je na same su, sai suka ce mun ai gidan marigayi wane suke nema. Sai aka ce ai marigayi wane ya rasu, sai ɗansa. To ina ne gidan ɗan? Shine na kwatanta musu, yanzu sun yi hanyar gidanka. Ce ni ba na tsammani wasu baƙi ba. Shikenan sai ya tafi, yana zuwa sai ya je ya samu ƙofar gidansa a cike da kayan arziki, ga raƙuma, ga dawakai, ga wacece, dabbobi, zinariya, kayan abinci, kuɗaɗe, wacece. An tara, ana ta jiran malam ya dawo. Yana zuwa, assalamu alaikum, su waye baƙin? Mu ne. Daga ina kuke? Daga Khurasan. Kun zo wurin wa? Mun zo wurin marigayi wane ne, an ce ɗansa shi ne kaza. Ya ce, eh, ni ne ɗansa. Sai suka ce, to ga dukiyarka. Dukiyata kamar yaya? Suka ce eh. Wannan ya ce, ni ne da babban yaron babanka a kasuwa. Ya ce ɗansa ya tafi karatu, ya ƙi ya tsaya kasuwa. Don haka ga amanar dukiyarsa, ka je ka yi ƙoƙari ka juya. Ran da Allah ya sa arziki nan duk abin da ya faru aka samo, ka zo ka kawo, sai ka zo ka ba ɗana. Shi kuma yaro ya tafi karatu, bai ma san baban ya yi wannan abun ba. Ashe arziki ne ke ta jiransa. Kawai sai ya ce masa, wannan kayan duka naka ne. Ya ga wannan arziki, shi kansa bai taɓa ganin wannan arziki ba. Kuma suka ce wannan duka gaba ɗaya naka ne, abinda ni na ci riba ya fi ƙarfin wanda yana gida. Ya ce haka ga kyauta kai ma na kawo maka don yaba yaba kyauta menene tukuici. Ya ce wannan saboda babanka shi ne sanadiyar arziki na, ni na fi ƙarfin wannan abun, wannan duka naka ne.
Ya bashi kuma ya ce ga wannan kuma tukuici. To malamin nan sai ya shiga gida ya fara kuka, ya ce wa matarsa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ina jin tsoron kada Allah ya biya ni kuɗin gurasan nan ne. Ya ce idan Allah bai karɓi gurasan nan ba, tsadar yunwan da muka sha ya zama kuma Allah bai karɓa ba, ya biya ni da wannan kuɗin, ai na yi asara, wannan kuɗin bai kai abin da nake tsammani a wurin Allah ba. Ya ce gaskiya ba zan taɓa kuɗin nan ba sai Allah ya nuna mun me matsayin wannan kuɗin. Sai ya bar su, ya sallami mutanen, ya ce su jira. Ya ce wallahi ba zai taɓa koko. Suka ci gaba da zama da yunwan nan. Ya ce wallahi ba zan taɓa ba, in Allah ya biya ni ne wallahi ba zan ci ba. Kawai sai na fila raka abu ya roki Allah, bacci ya ɗauke shi, kawai sai ya mafarki. Sai aka ce masa albishirinka, Allah ya tanadar maka da aljanna, ba don yawan hadisanka ba, ba don yawan wa'azinka ba, ba don yawan sallolinka ba, ba don yawan komi ba, sai saboda wannan matar da ka ji tausayinta saboda Allah ka bata gurasa. Sai ce to wannan abun da aka kawo fa shine aka ce mishi wanda babanka ya masa alheri ma ya baka tukuici, ballantana ubangijin da kai wa baiwarsa alheri, Allah ne ya baka tukuici, a fara baka kafin ka zo lahira. To idan zuciya ta yi kyau, in Allah ya tashi biyan ka tun daga nan duniya zai baka abin da ɗan adam ba zai taɓa iya biyan ka ba, kuma zai sa ka samu wani arzikin da kai zaka rasa me aikin da kai ya sa ka samu wannan. Idan Allah ya karɓi aikin ka, zaka wani abu ya buɗu maka a harkar kasuwa, ka tabbatar da cewa ba wata addu'a ce ƙwararriya kai ba, ka tabbatar ba wani jari ne ka sa ba, kawai Allah ya sa ka sha kwana ka fi sauran duk sa'o'inka. Wani abu ne in Allah ya ga dama ya karɓa na zuciyarka, sai Allah ya baka tukuici ya zama taɓa ka lashe ne kafin ka je lahira. Kuna gane yadda Allah yake mu'amala da zuciya? Abin da zan faɗa na kusa da ƙarshe shine, na taɓa jin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yana magana akan maganar aiki da kyautata aiki saboda Allah, da kuma ka dawwama akan wani abu, kuma kar ka ruɗu da wani abin da kake ka ɗauka wai a wurin Allah kana burge Allah. A shi Allah ana nema a wurinsa ne ta hanyar kaskantar da kai da kwaɗayi a wurinsa, kuma ba tare da tsammani wani abu da kake yi wai ya kai ya burge Allah ba. Ya ce Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, malamin su Ibn Uthaymin, kowa ya san shi akan hidima wa addini da hidima wa ilimi. Sai Allah ya masa rasuwa. Sai Ibn Uthaymin ya ce sai wani daga cikin mu ɗalibai sai mafarkinsa, sai ya gan shi yana hutawa a wani dausayi. Sai ce malam, ai ka mutu ko? Ya ce na mutu. Malam ya ka samu aljanna? Ya ce alhamdulillah na samu. Allah ya maka rahama? Eh, Allah ya mun rahama. Sai ce malam mun san ka da ayyuka da yawa, wanne ne daga ciki malam? Yawan kiyamun lailin kan nan ko? Ya ce ba shi ba ne. Yawan azumin kan nan ko? Ya ce ba shi ba ne. Yawan karatutukan ka da wa'azin ka malam? Ya ce ba shi ba ne. Yawan littattafan da ka rubuta? Ya ce ba shi ba ne. Yawan wace duk yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa. Ya ce da menene? Ya ce ai ina zuwa sai Allah ya ce ku dubi yaya mu'amalarsa take da mutane, kar ku dubi yaya mu'amalarsa take da ni tukunna, abinda nake so a duba yaya yake da mutane. Sai aka duba sai aka samu a'a, malam mai gaskiya ne, malam mai amana ne, malam mai alkawari ne, malam mai sada zumunci ne, malam mai taimako ne, malam mai kaza mai kaza. Sai Allah ce ku tseratar da shi ta wannan ɓangaren. Wato duk wannan abin da nake so in isar shine, kai ka tsaya kana ta mai da hankali akan wani abu ka ɗauka shi ne kaɗai. Idan Allah ya ga dama, hanyar samun tsiranka wani abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar saboda shi kaɗai kake yi, amma wani abun da kake kai ka ɗauka shi ne, shi kuma Allah zuciyarka bata gama yin tsarki akan wannan abu wanda haka ba shi zai karɓa ba. Idan farillai ne, In Allah ya ga dama sai ya ce ba dai za a kama ka ba, amma ba su kai yadda za ka shiga aljanna ba. Sai Allah ya dubi wani abun da tsakaninka da shi kake yi, sai Allah ya baka. Shi yasa ya ƴan uwana, kowa daga cikinmu ya tabbatar a cikin dukkan abubuwan da yake yi, sai ya tambayi zuciyarsa, wai da gaske saboda Allah zalla ne? Idan akwai rabon wani a ciki, ka cire rabon wani kafin ka yi, ko kuma ka haƙura kar ka yi sai ka ji zuciyarka ta nitsu cewa saboda Allah kawai za ka yi. Idan ka samu wannan, to ka tsira a wurin Allah. Idan baka samu wannan ba, za ka iya zuwa wurin Allah ka tafka asara, mummunar asara. Mutane sun ɗauka kai na Allah ne, Allah kuma a wurinsa kai ba nasa ba ne. Mu'amalar da Allah yake yi da mutane a zuciya ta sa ya cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa Allah ya yarda da ku ba saboda kun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba ne. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, saboda me? Fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san zuciyarsu da gaske suke yi da suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutum 1,400 nan, a cikinsu dukkan munafukai an mai da su a baya, ba a zo tare da su ba. Lokacin da aka je Uhud, akwai minkum man yuridu dunya, akwai minkum man yuridu al-akhirah. Sai Allah bai ce laqad radiyallahu ba ana. Amma da aka zo wajen bai'atul Ridwan, sai Allah ya ce dukkan su ya yarda da su saboda fa'alima ma fi qulubi. Kai, mu'amalar Allah da zuciya ta mutane ta sa a wurin mutane za su ɗauka munafuki tunda yana yin aiki irin na addini, amma zuciyar ta sa Allah ya ce wannan mutumin kafiri ne. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kada munafukai su bakanta maka rai, waɗanda suke gaggawar aikin kafirci. Ai a zahiri mu ba kafirci muke gani ba, musulunci muke gani a wurin munafukai. Min alladhina qalu amanna, sun ce sun yi imani, bi afwahihim, amma a baki kadai yake, walam tu'min qulubuhum, zukatan su babu imani. Kyan zuciya yakan iya sa Allah ya ce wa kafiri ma, idan zuciyarka tana da kyau, to Allah zai maka mai kyau. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Ya kai annabi, ka ce wa kafiran nan da suke hannunku, ga kafirci, sun saba wa Allah, gashi abokan gabanku ne sun yaƙe ku, laifi 10 da 10 kenan. Allah ce amma ka gaya musu in zuciyarsu tana da kyau, to Allah zai musu mai kyau. Ai daga cikin waɗanda aka kamo cikin usara Badar kuwa da Allah ya faɗi aka kamo su, akwai waɗanda Allah ya san zuciyarsu mai kyau ce, sai Allah ya jawo, sai Allah ya sa aka yafe musu ko suka biya tara suka tsira, kuma daga baya suka yi musulunci, musuluncinsu ya yi kyau. Ai daga cikinsu har da Al-Abbas, babban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da sauran kafiran da aka kamo a matsayin fursunonin yaƙi. Amma Allah ya san can gaba saboda zuciyar wani tana da kyau, zai zo ya musulunci, kuma har ya zo ya musulunci amfani, har ya zama Allah ya bashi mai kyau, kuma Allah zai yafe masa. Baka idan rahamar Allah akan duba da zuciya tana iya taɓa hadda kafiri saboda abin da Allah ya san can gaba zai faru, ya kuma gare ka kai mumini? Kar mu yi asarar ayyukan da muke yi masu kyau saboda munin abin da zuciyarmu take kudurtawa. Zuciyar ta fara yin kyau kafin ka fara aiki. Al-Imam al-Auza'i ya ce ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Ba abin da na fahimta a addini yafi wahala sama da niyya. Kana ji ana ce innamal a'malu binniyat, ka ɗauka abin da sauƙi ne. Ka gwada yin ikhlasi akan abu ka gane yadda yake da wahala. Saboda shedan yana so ya ja saboda mutane su yabe ka. Shedan yana so ya ja saboda bakin jini da zaka yi a wurin mutane. Shedan yana so ya ja, amma duk kai saboda Allah kadai, in dai Allah ya yarda, to ba ruwanka da waye zai yi zagi, ba ruwanka da waye zai yi yabo.
Kai in dai har Allah zai yi yabo, to kowa ma ya zage ka. Wannan ita ce zuciya irin wadda Allah ya ce ita kaɗai take tsira a wurin Allah, illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ka tsarkake zukatanmu, ka ba mu kyakkyawan aiki wanda ya dace da kyakkyawar niyya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah. Shi malam yana cewa yana wa kansa nasiha ne, ni kuma da ni yake wannan nasiha. Wato, babban abin da nake tsoro, jazakumullahu khairan, a rayuwa shine ni yanzu na fara wa'azi 1982, na fara tafsirin Alkur'ani 1985-86. Kaje ban Allah ya ce bai karɓa ba, sai duk ruwansa. Kuma babu wani abu komin karancinsa da kai gudunmawa ka tafi da shi, wannan hasara ta fi kowanne. Wallahi wannan wa'azin ni tafi shafa sosai nesa ba kusa ba. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma za ka fi dubawa idan ka dubi hadisin mutane guda uku da suka shiga cikin kogo. Ai kaga duk ba aikin ba ne, amma abin da aka dinga magana, suka dinga magana, ya Allah, idan abun nan dan kai dai. Sun samu fita daga cikin kogon nan ne saboda samun ayyukan cewa dan Allah suka yi, amma manyan ayyuka ne suka yi. Biyayya wa iyaye babban aiki ne, kiyaye amana babban aiki ne. Waye ne ɗaya na uku? Biyayya wa iyaye, yawa, kiyaye al'aura babban aiki ne, amma duk zuciya ake magana, ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, nan ake magana. Da wannan Allah ya musu mu'amala suka samu fita daga cikin wannan abu nan ɗin. Yanzu shi wanda ya gina wannan masallacin ya kammala nasa aikin. Mu da za mu riƙe masallacin har zuwa ƙarshen rayuwa, nan ne mu zai aiki ko ba zai aiki ba. Abu guda biyu ko guda uku ake buƙata a kowane aiki. Na farko, kafin yin aikin ya zama saboda Allah ne. Na biyu, in an kammala aikin, kar a fita wani abu ko wata magana na gori a aikin. Sannan na uku, kar a yi wa Allah jiji da kai a aikin. Idan waɗannan guda ukun Allah ya taimaka suka tsallaka, muna fatan Allah ya mana alfarma ya karɓi ayyuka. Profesa, Allah ya saka da alkhairi. Kai kake cewa wannan abin da ka zo da shi ba mai yawa ba ne, amma wannan abun mai yawa ne sosai, ya shafe mu nesa ba kusa ba. Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya mai da ka gida lafiya, Allah mai da ka gida lafiya. Ba za mu ɗora maka kawo ziyara a koyaushe ba, saboda yanayin ayyukan da ke kanka suna da nauyi sosai. Ana nan ana rigima ne tsakanin Bauchi da Kano, wanne ne za su ƙwace shi? Shi kansa Profesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo da ya je ga aikin da ake a Yalwa, da kansa yake cewa ba zai iya yiwuwa mu iya ƙwace shi, su iya ƙwace shi ba. To amma ka san in ya tsallako ya zo, kwanaki guda biyu ne ko guda uku. Juma'a yawanci yake zuwa, akwai jami'a, sannan ranar Asabar akwai masallacin Gwallaga, ranar Lahadi akwai Masjidu Anas bin Malik, sannan kuma ranar Litinin yawanci sai kama hanya ya tafi. Ba mamaki wannan ya sanya, kamar da jiya muke magana da Farfesa masu abin nan Zubairu Madaki, cewa watakila shi yasa aka sa wannan lokaci din a daidai wannan abin nan din. To amma kasancewan abin nan, alhamdulillah, Allah ta'ala muna fatan ya masa muwafaka, wannan ya haifar da Al'umma suka yi wannan taruwan daidai gwargwado, domin a wannan yariyan ba a saba taruwa haka ba, saboda guri ne wanda babu gidaje, sai ma'aikatu ne da sauran wasu abubuwa. Malam, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Haɗuwana da Malam Professor Mansur Isa Yelwa, ina sa tsammanin a cikin wata Ramadana kusan shekaru 30 da wani abu da suka wuce, yana jawo Malam Hassan Baso, barista Malam Garba Hassan baki a can jami'a. To ranan bai zo, bai samu zuwa ba, a cikin Ramadana ne. To sai aka ce in zo, na yi rigima na zo. To a lokacin ne malam ya ja mun baki, muka yi tafsiri, ina jin a cikin Suratul Shu'ara'i, idan ba a mantar da ni ba, idan ba a mantar da ni ba. To kuma sai na biyo ja mun baki lokacin ana zafin shari'a a tashan Bafi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Da na fi shi karatu, amma yanzu hayakinsa ba na gani. Ko kuma wannan babu abin da ke da daɗi kamar haka, wanda da kake gabansa ya zo ya wuce ka, kuma gan shi akan hanya sosai. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Yana daga cikin wanda nake alfahari da su nesa ba kusa ba a cikin waɗanda nake mu'amala da su ƙwarai da gaske. Yana daga cikin wanda zan iya masa magana ya saurari maganar, kuma ya ɗauki shawara, kuma ya yi abin da ya kamata ƙwarai da gaske. Yana daga cikin wanda hatta cikin matsaloli in ina da su zan buga masa waya kawai in ce ina buƙatar kaman kaza, kuma ya min. Yana cikin su. Dan ba kowa ba ne kake tunkara, dole ka zama kana da wasu amintattu a tare da kai a cikin rayuwa. Wannan ba makawa. Wani lokaci wani ya zazzagi wasu malamai a wani zama da aka yi a Gombe, ya yabi Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa. Sai Malam Usman Isa Taliyawa, Allah ya kara masa imani, sai ƙarshe mai kyau, ya ce ga abin da ka faɗa kan Malam Abubakar Gumi, wannan kama rage. To amma cikin yadda da iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, malam ya dan samu tsayuwa saboda ya samu irin su Malam Alhaji Ahmad Cancangi a damansa. To irin waɗannan mutanen shine abin da na samu a gefe na, irin su Malam Mansur, ga karatun ga kuma daidai gwargwado, na ce ya turo wani abu sai ce turo account kawai. Sai kuma in bayan shekara 2, shekara 3 na ce ɗan ka babbar riga kawai, sai ce aje gurin tela wani a gwada ni. To wannan mun yi haka da shi ba ɗaya ba biyu ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ubangiji ta'ala ya wuce masa gaba, Allah ta'ala ya kawar da dukkan ɓacin rana komin ƙarancinsa. Dattijo, muna fatan Allah ta'ala ya ƙara albarka, ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Ina da abun nan ɗalibai guda biyu da na ba su amana, kuma kuna jin guda uku ne ma ku da na ba shi amana, kuma yana nan yana kiyaye mun amanan yadda ya kamata. Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin ya kamata in tsaya a nan gurin, saboda na san an jima kaɗan yana da darasi a Anas bin Malik insha Allahul Karim, bai kamata in tsaya da shi da yawa ba. Allah ya taimake mu. Ina ganin malam wa yake da suna Shamsuddin, sai ka abun nan. Malam, akwai muna da na'ibai a nan masallacin, ni ne dai abun nan coordinator. Akwai Malam Isaac, ɗaya daga cikin na'ibai ne a nan masallacin, yan uwa masu albarka. Akwai Malam Shamsu Muhammad Shamsuddin, shi ma haka. Allah ya kara musu kyakkyawan niyya kuma ya kara ba goyon bayan ayyukan da ake yi. Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kowane lokaci muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukaki, wanda bisa ni'imarsa da yardarsa ya ba mu malam daman wannan ziyara da kuma abin da muka saurara. Muna roƙon Allah ya sa a ayyukan malam mizanin shi na yakan ƙwarai, kurakuran shi Allah ya gafarta masa. Lokacin da babanmu Malam Mahmud yake cewa sai gari ya waye, ya ce to in dai hakan ta samu mu ne da riba.
Kuma mai wahala kasantuwar Professor Mansur Isa Yelwa mutum ne mai shagulgula ƙwarai da gaske, kuma duk da haka ya iya ba mu wannan lokaci. Allah ya saka masa da alkhairi. Na taɓa jin na'ibinsa Mala Ali yana bayani, wanda yake riƙe da masallacin ATBU na Gubi, Malam Umar, yake cewa malam inda ba da akwai wasu invisible forces da suke ta ƙoƙari wajen ganin cewa malam dai bai bar Bauchi ba, ya ce to da an jima da ƙwace mana shi. Mutanen Kano suna ta hari tuntuni, yanzu abin ya tsallaka mutanen Europe ma yanzu ba ko? To dai muna ƙara godiya ga waɗannan ɓoyayyun mutane waɗanda suke ta mana ƙoƙari, kuma mun san cewa insha Allahu malam mai kishin al'umma shi ne, duk inda ya je dai zuciyar shi tana nan Bauchi, duk da yana da
Shi ma Malam Bukar da zai ba mu minti 1.
To insha Allah a duk inda yake yana da darussa a nan da kowane lokaci yana ƙoƙarin ɗabbaka su. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Wannan gida na malam Allah ya albarkace shi ƙwarai da gaske. Ga babanmu, kakanmu Malam Isa muna tare da shi, wanda dukkanin waɗannan alkhairai muna ƙara wato godiya ma Allah, ni'imar gidansa ne. Waɗannan alkhairai na karatuttuka da muke sha a gurin wannan babban malami professor, duk tarbiyyar baba ne. To don Allah ya ƙara ma gidan albarka, kuma shi ma malam sai gashi yana nan yana ta ƙoƙarin ɓamɓaro mana ararama Abdurrahim, wanda yanzu haka shi ma yana karatu. Muna fatan in Allah ya yarda in ya kammala za mu zo mu ɗeba daga abin da Allah ya bashi na ilimi. Kaga gida ya albarka, ga kaka malami, ga mahaifi malami, ga ɗa shi ma insha Allah yana kan hanya. Allah ya ƙara albarka ma wannan dangi, Allah ya ƙara albarka ma wannan gida, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Malaminmu, jagoranmu, in kuka lura koyaushe dai tawadu'un shi ƙara ƙaruwa yake, kullum sai ya rinka cewa a mataimakan shi, mu ɗaliban shi ne, ɗalibai ne da 'ya'ya. Malam shi ne jagoran mu kuma malamin mu. Allah ya saka masa da alkhairi, ya sa ayyukan shi duka a mizani, da ya kuskure Allah ya gafarta masa. Muna tare da malamin mu Malam Muktar, shi ma akwai buƙatar mu ɗeba daga cikin wani abu na ilimin shi. Malam ya riga abin nan, ka yi haƙuri malam, minti 1. Babban limamin masallacin Imamun Nawawi da ke na hanyar Jos. To malam ya riga ya roƙi mana wannan alfarma.
Malam ya mun izini? Malam ya mun izini? Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Karamakallahu. In ana taro na malamai fa na kan so in ɓuya ne. Da kun kira ni a jan baki. Da kun kira ni a jan baki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko mu ƙara godiya wa Allah a matsayinmu na bayinsa cikin halittunsa muka zama musulmai, ya yi mana arzikin lafiya da samun zarafin zama cikin wannan farfajiya mai albarka. Muna roƙon alfarma Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma a matakin farko haƙuri zan fara bayarwa, wani abu ne yake raina aka taɓa ni na gagara dannewa. Ko a jiya da na yi wani lecture nake cewa jihar Bauchi fa akwai kuskuren da aka yi ba za a gane ba ne. Prof, a hankali a hankali, ai ma mutum baya guduwa lokaci ɗaya. Layi a hankali a hankali, da na ga ginin masallacin da aka yi masa da inda aka ce yana limanci a yanzu, sai na ce gaskiya attajiran jihar Bauchi ba su ankara da wuri ba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, ina ganin hatta ka san gidan malam kashi 60 70, ko malam in dai ban yi ƙarya ba, na san ya bar Bauchi. To ɗan abin da ya rage kawai yanzu, dattijo mahaifinsa da ke cikin garin Bauchi da malam ba zai iya tsallakawa ya bar shi ba. Wannan ina ga shine babban dalilin da ya sa wani abu na irin wannan arzikin muke cinsa ya iya samun zarafi ko yaya ko wani duniya ya je ya dawo cikin garin Bauchin, mahaifinsa da ya rage a raye. Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa ya gama lafiya. So amma dai Allah muke roƙo, wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Bauchi ba kaman Kano ba, kuma irin yadda suke ƙoƙarin ganin cewa suna karɓan kowaye a ko ina yake, matuƙar akwai karatun. Gari na ba kaman haka ba, gaskiyar magana. Kusan duk malaman da kaji sun shahara a Kano, ka bi tarihi za ka samu ba asalin mazauna garin Kano ko haifaffun Kano ko kuma iyayensu 'yan Kano ba. Amma in suka sansani alkhairin malami, to fa babu abin da ba za su yi su ɗauke shi ba. To wannan gaskiya dai muna fata malam Allah ya sa kowane irin dalili, kowane duniya zai je, kar ya manta da gida. Nan babu abin da za mu ce tun daga waɗanda suka yi haddan Alƙur'ani shekarun aru-aru da wanda aka yi ta kocin 'yan ƙasa-ƙasa irinmu da sauransu, balle kuma karatun irin yadda yanzu ta samu fari da baƙin duka. Yana daga alkhairin da in Allah ya wa bawa sai dai mutum ya ƙara godiya wa Allah. In aka juya ta dama, uwa uba karatun addini a samu kayi fice kuma kana gane duniya da lahira akan haka. A dawo ta hagu, kana iya fahimtar kuma me duniyan take ciki. Wallahi da yawa daga malamanmu abin da suka rasa ya sa wani abun ba a yi da su saboda rashin fahimtar bokon ne. Amma alhamdulillah, kun ga shi Prof, Allah ya haɗa masa duka biyu. Kuma in ka cire irinsa yanzu a garin Bauchi ka ce kana neman madadinsa, to ni dai ina ganin ina zaune a nan don iya cewa ba za ka samu ba. To akan wannan, babban abin da ya mun farin ciki irin yadda 'yan uwa suka ba da lokaci. Na sani a mafi yawan lokaci a tsakiyar rana irin wannan yana da wahala a baro abin da ake yi, amma kimantawa da sanin alkhairi da alfanun abin da za a samu a wajensa yasa aka yi wannan cincirundo. Abin da aka yi na zumunci, Allah ya biya ku da mafificin sakamako. Kuma shi Prof da na san hidimansa la tu'addu, ba za su ƙididdiga ba, wanda kaɗan ni na ɗauka ba baya Najeriya, sai da na ga sanarwar malam ɗin ne na gane cewa to lalle malam har yanzu bai yadda mu ba. A Ingila na gan shi, za su gani na da shi. To kuma kaga Ingila ta dawo Bauchi, Bauchin ma ta bi wannan masallaci. Malam ne ya yi kwarjini, na sani a matsayinsa na uba. In ba haka ba ni na san ba ta inda nan fara ai in ce ina gayyatar malam. So malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma abokan aiki da suke tallafawa gudanar da wannan masallaci, inda malam ɗin ya ambata, hakika masallacin ya samu direbobi masu kyau. Duk wanda ya gaji wani ya karɓe shi, direban ƙwarai ne, dan abin da masallaci yake buƙata kenan. Duk irin yadda mota ta yi nagarta, aka ce babu mai tuƙi mai kyau, to karo za a yi ta yi ana shiga ramuka in ba a rasu a hanya ba kenan. To alhamdulillah, gaskiya an yi zaɓen ƙwarai, kuma ba a bari a hannun mutum ɗaya biyu ba balle ya wahalar. Adadin masu sallan da na ji an ambata, masu taimakawa, masu kaza da sauransu, mutum huɗu ko biyar duka, wallahi fala nuzakki ala Allahi ahada, amma mun san abin da muka sani a kansu. Kuma a cikin su ma ko ajiya ina ƙara ba da tazkiya a cikin ɗaya daga cikin su, ana ambaton shi na ce masha Allah, Abu Anisa kai haƙuri da na ji ka koro hadisin nan ne wahalan kalmomi ma da ka wala ka ban tsoro. Na ce to ai Abu Anisa, da yawa daga cikin al'umma, da yawa daga cikin malamai, yana kallon ma an aka ce ya karanta da wasalin ta lafiya lau, aiki ne gagarumi. Na ga ya koro da ka, na ce Allah ya baka haƙuri, kai bayan Qur'anin ma hadisan Annabi haka da ka yi. To Allah ya ƙara albarka. Balle kuma uban gwagwarmaya, dan uwana, an ce dai muna kama sosai malam. To Allah ya ƙara mana kamanni daga ciki har waje. Malam Ishaq babban malami ne gaskiya, wanda kuma alhamdulillah babban abin da kullum aka rasa nake ganin kima da daraja, musamman shi Malam Ishaq, irin yadda yake jajircewa kan fannin da'awa. Wani abin da ba a zuwa da kyamara a je a ɗauko, in mutum bai kimanta lahiransa da ladan da yake fata a wurin Allah ba, ba zai je ya yi ba. Malaman sun taru a cikin gari ne, sun bar na gefen gari da jahilci. Saboda haka babban kalubalen da ke kanmu shine na cikin garin su riƙa fita irin wa'annan jeji, wanda bai musulunta ba a musuluntar da shi, wanda ya musulunta babu ilimin a ilmantar da shi. Wannan aiki da wayannan malamai suke yi duka muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka da mafificin sakamako. Sauran ma da ban yi tsokaci a kansu ba su yi haƙuri, lokaci ne bana fatan mu yi ta tsawwalawa saboda akwai abubuwa da yawa. Amma Malam Professor Mansur Isa Yelwa, muna maka fatan alkhairi, muna kuma godiya da wannan zumunci da kimantawa da kai mu wannan masallaci. Mu ma makwabta ne, saboda haka ni ma dan gida ne. Cikin wanda malam bai ambata ba dai yanzu ni ma na ambaci kaina, saboda haka ina dan baya kaɗan, kuma ni ɗa ne a wurin malam. In na ce ɗa da dukkan ma'anan ɗa, so kawai a tsaya a haka, ba sai na yi dogon sharhi ba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Addu'a na ƙarshe mai ƙarfin gaske kuma shine ga ɗan uwa da ya sa dukiyarsa, bai kalli duniyan ta ƙole masa ido ba, ya gina lahirarsa. Muna fata Allah ta'ala ya sa ya ga ginin abin da ya fi haka a ranar gobe kiyama. Abin da ya mutu na dukiya, Allah ya mai masa da abin da ya fi shi alkhairi.
Irin yadda ya ɓuya, duniya bata san shi ba, sai dai kawai ta ga aikinsa. Allah ya ɓoye ayyukansa, sai an je can ya ga tukwicin abin da za a bashi. Allah ya ƙara albarka, ya ji kan magabatanmu, ya yi mana albarka baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Hakuri, kafin mu tsaya, akwai Alhaji Alhassan Musa da arziki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sabo.
Daga ƙarshe muna godiya ma Allah maɗaukaki wanda ya kawo mu ƙarshen wannan zama. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna jaddada godiyarmu ga malam bisa wannan zumunci da ya sadar. Allah ya sa a mizanin shi na kan ƙwarai tare da.